Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Abin da zan mana magana a kai yau wasu 'yan abubuwa ne kamar abu guda biyu haka. Wasu suna cewa ba su san ya za su nemi idea a intanet ba. So kamar yadda kuke gani nan, browser ɗita ne na buɗe. Yanzu muna da tons of AIs. AIs, idan na ce AI, AI ina nufin artificial intelligence, wanda yanzu mun san cewa muna wajen da muke cewa generative AI kenan, wanda still ba wasu har sun tsallaka sun koma abin da muke cewa genetic AI, wanda an tsallake wannan generative AI din. So idan ka zo ka shiga, akwai abin da muke cewa ChatGPT. In baka san me ChatGPT ba, wasu sun san ChatGPT amma ba su san ya ake amfani da ita ba. Open source AI ne wanda zai baka dama kai prompting duk wani abu da kake buƙata a matsayinka na malamin makaranta, na ɗalibi ko na wani abu makamancin haka. Duk da suna cewa open AI irin su ChatGPT, irin su DeepSeek sun mai da mu lazy, amma yawanci abin da na yarda da shi shine in dai ka san me kake yi, to nan zaka ba AI har ma ya baka abin da yake buƙata. So idan ka tashi, in kai clicking a nan, zamu ga ChatGPT nan gurin. In kai clicking akan ChatGPT, zai buɗe maka wannan pejin, yake cewa, "What can I help you?" So in baka taba rijista da shi ba, za ka yi rijista. Ni na taba rijista da shi shine. So za ka iya masa magana da harshen ka na Hausa, za ka iya mai magana da Larabci, za ka iya mai magana da Turanci, za ka iya mai magana da kowane yare. Amma ka sani, ko a ChatGPT din za ka ga a ƙasa gashi sun rubuta cewa a ChatGPT can make mistake, check important information. So ita kanta tana yin mistake, so kar ka ɗauka cewa wai ChatGPT ba ta mistake, tana mistake. So amma me wannan zai baka dama ne don ka samu idea na abubuwan da kake so kai. So za ka iya cewa I am thinking ko of thinking about starting a new hobby this year. So wannan prompt ɗin da ya bamu kenan. So ba abin da muke so ya bamu kenan. Za mu iya cewa I am thinking of starting a new business this year. Sai ka ce, "Can you help me brainstorm?" So kaga za ka yi brainstorming kai da shi. In kai brainstorming ɗin nan, zai baka dama ka fuskanci ya fuskanci abubuwan da kake so ka yi sa masa, shi ma kuma ka fuskanci abubuwan da yake sa masa. So kaga sai ya bada information, tunda misali ni mun saba tattaunawa da shi, kaga ya bani information akan technology and education based business. Ya ce AI power trend assistance, develop an AI chatbot auto that provide market analysis, trade signal and psychology tips for traders. So kaga a matsayina na forex traders, already na yi training din ChatGPT da inputs ina na cewa I'm a forex trader. Da yanzu in kai searching a ChatGPT ɗinka Hausa forex trading, I'm very sure zai linking ɗinka ya kai ka wajena a YouTube ko wani a makamancin haka. Ko kuma in ka rubuta mai suna na, so I'm not sure zai fito ma da suna, amma dai you see my name. Mun gane ai. So don haka kaga zai baka idea, ga komai da komai nan zaka karanta ka zaɓi abin da yake so. Content and media business kake so ka fara, zai baka dama ka fara wannan content and media business. So haka yana nuna maka cewa duk abin da kake so ka fara da AI, zaka fara da AI. Abin da kawai ya rage maka ka fara shine just a click. Kawai just go to the internet, ka samu wayarka, ka samu computer ka kai, ko baka da computer kana da waya, you can do it. So yanzu misali sai na ce mai, "I will love to go with number one. Let's see what you have, what you have." So wannan zai mana prompting abubuwa. Kaga ya ce, "I would like you, it's look like you meant number two, forex and financial related business." So kaga like muna magana akan forex trading and it's like ya ji me muke cewa, sai yake cewa da a forex za mu tafi ko da makamanci haka, tunda ni gashi ce masa ne I would like to go with number, okay, ban sa mai number ba ashe, to shi yasa. So kaga already ya maybe ya ji me muke cewa, saboda like it takes our data to it kuma ya training models ɗinsa har ya bashi abin da yake cewa. So yake cewa concept ɗin shine gashi ya bamu, amma bara in ce mai I don't understand English. Kai ka ji baya za ka ce baka understand English kuma kana rubuta English na. Kindly translate it in Hausa and make it Simple ko ore kai je dinga mana Hausa yan uwan Sakkwatawa, ko haka ba? Awo, to kaga yake cewa, "Na gode, ga bayani cikin Hausa a sauƙaƙe. Ka zaɓi kasuwancin forex da kuɗi, ma'ana financial market kenan, kuma muna da zaɓuɓɓuka uku da za ka iya zaɓa daga ciki. Ga cikakken bayani." Ya ce forex copy trading, bin ƙwararru a kasuwa. Akwai abin da muke cewa forex copy trading a kasuwa, yadda za ka bi ƙwararru ku je kun gane da irin wannan wani in yi trading. So kaga ya baka hanyoyin da zaka bi ka samu kuɗi. Ga prop firm trading firm, kaga forex trading robot, inna lillahi, ka gani gashi gaba ɗaya fa wa'annan abubuwa. Bara in ce masa, ko ka san, kai jama'a, ko ka san yadda zan bi na ƙware a forex trading cikin wata 3? Bara mu gani. Ya ce idan kana son ƙwarewa a forex trading cikin wata 3, dole ka bi tsarin da zai baka ilimi, ƙwarewa da kuma horo mai kyau. Ga cikakken shiri na wata 3 domin ka zama ƙwararre a cikin forex. Ya ce mataki na farko, fahimtar asali, mako na 1 zuwa na 4. Kaga duk abin da muke koyawa kenan, the basic, ka fahimci ma me forex ɗin. Na biyu, ka zo ka koyi game da currency pairs irin su euro, USD, GBP da sauransu. Ka fahimci types of order, market order, pending order, stop loss, take profit. Ka yi technical analysis, ka koyi technical analysis, ka koyi fundamental, ka gwada me ya ce ciniki a cikin demo. So za ku ga duk wa'annan. A wata na biyu, sati na mako na 5 zuwa na 8, ya ce gwaji da ingantaccen strategy. Ka yi aiki, ka koyi price action, ka amfani da technical indicators, risk management, ka fara backtesting wan ka ya Allah. So wa'annan duk abubuwa ne fa da suka sauwaƙa mana. Kaga ya ce a nan ka gwada yin ciniki real account da ƙaramin kuɗi daga dala 10 zuwa dala 50. So duk wannan hanyoyi ne da za ka iya amfani da AI wajen ka koyi trading, ka koyi wani ilimi, ko kai creating wani business, ko duk wani abu da za ka yi. So ba zai yiwu a ce wai kana da excuse ga internet a hannunka ba, kuma wai ka ce ba ka samun kuɗi, kuma wai kana so I believe in ba wani, no one is going to believe you. So yana da kyau mu san cewa mu koyi abin nan, mu koyi abin nan. Gashi technology at our fingertips. Idan muka tsaya muka koya, tabbas za mu mai da hankali kuma za mu iya. So insha Allah dai za mu dinga ƙoƙari muna kawo irin waɗannan abubuwan don mu ƙara sanin amfanin su da harshen mu na Hausa, kuma mu ƙara gogewa a cikinsu. So Allah ya ba mu sa'a. Inda mai tambaya sai ya an tayo da tambaya, muna jira. Bye bye.